Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Daktar jaki, haba haba wa daga wasu daga cikin 'yan Najeriya, ya kamata ku yadda kalmar nan ta jaki da Allah da Annabi, dabba wadda ko cin shi ba kuna sufanta mutum, kowane irin mutum na ba kamata a sufanta shi da jaki ba. Bi'thal lismul fusuqu ba'da al-iman. Haba malamai, shin kun manta da ayat saboda Allah? Yanzu ku zo kuna ce mutum jaki, kowane irin malami na bai kamata ba saboda Allah kuna sufanta shi da dabba. Ina roƙon wasu daga Najeriya, wasu daga cikin 'yan Najeriya, waɗannan kalmomi da kuke siffanta mutum, kowane ɗariƙa shi, ni dai ina son dan Allah dan Annabi ku hidda wannan magana ta jaki. Wallahi ban kamar in ji an ce mutum jaki yau, ba musulmi ba ko arne, saboda mutuntaka ta mutum bai kamata ba a ce mishi jaki. Amma za a ganin wasu daga cikin 'yan Najeriya, yaro ƙarami shi to ya zagi babban malami. Malami kowane iri na bai kamata ba, ko dai dan darajar ɗan adam, dan darajar lacizantaka, bai kamata ba ka hito ka ce ma wani kaza ka zage shi. Ina wani zagi? Ka zagi babban mutum lacizo, ko ma ko da kirista na wanda ba musulmi ba, bai kamata ba ka buɗe baki ka zage shi, balle malami. Ni ina kira ga kowa tsakanin 'yan ɗarika da ko 'yan izala. Ni ɗan izala ne, amma bai kamata ba saboda Allah kai yaro ɗan ɗarika ka zagi laccizan ɗan izala, ko yaron ɗan izala ka zagi laccizan ɗan ɗarika. Mu dibi laccizantaka, mu dibi mutuntaka ta ɗan adam. Wala kada karramana bani adam. Allah ya ce ya girma ɗan adam, to yan dan me za ka zo ka zage shi, kai mai ashar? Baka dibin warin babban babanka na ko warin kakanka, baka jin kunya, yaro ƙarami kana zagin laccizo. Allah shirya mu duka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Akwai wani sahabin Annabi ana ce mishi Abu Ayyub a Ansari. Wannan sahabi ne na Annabi, shahararren sahabi ne. Lokacin da Annabi ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, a gidansa ya sauka. Don kun san raƙumin Annabi da ta taho, kowa yana cewa gida ya sauka. Sai Annabi ya ce, "Ku barta, fa innaha ma'amura." Wannan raƙumin da kuke ganin ta umarni ne daga wajen Allah, ku jira ta, ta san inda za ta je. Kowa yana jira, kowa yana gidana, aka ce kowa ya shigo. Raƙumin ita za ta nuna inda Annabi zai zauna. Kawai ana zaune ana ta kallo, kawai sai aka ga raƙumin ta nufi gidan Abu Ayyub al-Ansari. Shi dama gidan shi sama da ƙasa ne. Sai ya ce ma manzo Allah, "Ya Rasulullahi, ka hau sama, ni in zauna a ƙasa, saboda ban aminta ba a ce Annabi na ƙasa ni ina sama." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni kuma ƙasan nake so. Ya ce, "A'a, ka hau sama." Sai Annabi ya ce, "Ƙasan nake so." Daga ƙarshe ya matsa ma Annabi, Annabi ya hau sama. Daga ƙarshe Annabi ya ce, "Ƙasan zan dawo." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda baƙi da suke kawo min ziyara su ji sauƙin zuwa gaishe ni, ba sai sun haura ba." Sannan bai yadda. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata ana ce mata Safiya, ɗaya daga cikin matanta akwai sansa akwai Safiya. Wannan Safiyan ya samo ta ne a wajen yaƙi. Da aka je aka yaƙi aka kama bayi, sai ita Safiya ta zama tana cikin bayin da aka kamo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, sai ya zama ƴan ta da aka yi sai ya zama sadakinta. To lokacin da Annabi zai dukuli da ita, Abu Ayyub al-Ansari ya zara takobi ya je ya tsaya gewayen gidan da Annabi yake. Annabi ya shiga da ita ɗaki, sai ya fito, sai ya ga Abu Ayyub al-Ansari da takobi a hannunsa. Sai ya ce, "Ya na ganka a tsaya na?" Ya ce, "Wallahi tsoro nake ji kar yarinyar nan, tunda zuwa aka yi aka samo ta a wajen yaƙi cikin mushrikai, kar ya zo a zo a cutar da kai, hankali na ya kasa kwanciya. Shi yasa na zo na tsaya da takobi in ga me zai faru." Kawai da Annabi ya fito da ya ji wannan magana yake ce, "Ya Allah ya kare ka hayyan wa maitan. Allah ya kare ka kana raye, kuma Allah ya ƙara kare ka bayan ka mutu." Wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa, Annabi ya rasu, bayan rasuwarsa an je za a yi yaƙi a mulkin Muawiya. Muawiya bin, a ba Muawiya ba, Yazidu nake gani, Yazidu bin Muawiya. Karkashin mulkinsa akwai yaƙi da aka je za a yi a wannan lokaci. To a wannan yaƙi sai Allah ya kawo jarabawa.
Sai ya rasa ransa a wajen yaƙi, shi Abu Ayyub al-Ansari. To da ya rasa ransa a wajen yaƙin, sai ya zama inda aka kashe shi a wani gari, garin kafirai ne. Sai ya zama na cewa in za a ɗauko gawar shi a dawo da shi jidali ne, kawai a binne shi a can. Sai aka binne shi a can. To da aka binne shi a can, sai suka dawo. Bayan abin da ya faru ya faru, sai sarkin da ke garin sai ya aika ma Muawiya da leta da Yazid da leta cewa sai sun tono gawar Abu Ayyub al-Ansari, sannan sai sun wulaƙanta ta, saboda abubuwan da yake faruwa na ƙiyayya tsakanin musulmi da kafiri. Shine sai da Yazid ya ji wannan, sai aika ƙara aika masa da sako, ya ce wallahi in kuma ka tono gawar Abu Ayyub al-Ansari, za mu zo garin ku ɗaya bayan ɗaya, gawar mutanen garin ku wallahi sai mun fito da su, kuma wallahi sai mun bi ku ɗaya bayan ɗaya, kowa sai ya gane kuransa. Ya ce kuma in kana ganin wasa ne ka gwada. To daga nan ne tunda sarkin ne ya gano haka, ya gano idan za a yi haka, in ya saki ya yi haka, abin da Yazid ya faɗa zai aikata, kuma ba su kafi ƙarfin a musu hakan ba. To daga nan sarkin sai ya tsorata, sai ya nemo 'yan gadi, ya ce a yi gadin kabarin Abu Ayyub al-Ansari kan wanda ya tabbata. Yanzu kaga addu'a manzo Allah ta tabbata ko bata? To sai da ya zama wajen bayan shuɗewansu ma, duk sarkin da ya zo to sai ya sa 'yan gadi a kabarinsa. Kai ƙarshe sai da aka yi masallaci kusa da kabarin saboda a riƙa kula da kabarin. Wannan fa yana ƙarƙashin ihfazillah ne. Wallahi mutanen kirki da kake ganin su suna da wani sirri a wajen Allah wanda ba kowa ya sani ba, girman su sai shi Allah. Shi yasa idan ka duba yadda rayuwa ke tafiya, kar ka ɗau idan kai daidai, daidan yana amfanan ka har zuriyarka. In kai ba daidai ba, zai bi ka har 'ya'yanka. Yanzu misali aka samu mutum ya yi zina, sai aka kama shi da wannan mummunan laifin, za a ga ɗansa ba shi ya zinan ba, jikansa ba shi ya zinan ba, amma wannan abin za a riƙa kallon wa jikokinsa da shi. Za a kowa yana in aure ne ma yarsa sai ga ba kowa ke son zuwa neman aurenta ba saboda abin da mahaifinta ya yi. To illar ita sabo kenan, illar taɓa wato iyakar Allah kenan. Ala li kulli malakihi ma wa hilmallahi maharimahu. Kowane sarki yana da iyaka, shi kuma iyakan Allah wato red line ɗinsa, kakka taɓa abin da ya haramta. To saboda haka yanzu idan muka duba kissan nan da ta Abu Ayyub al-Ansari, dalili ne da yake tabbatar mana cewa in ka kiyaye Allah, wani yana cewa wai shi a idan ya mutu dan Allah kar abin da ya sha makabartar garinsu, dan ana zuwa ana kwakula gawawai, haka in ya mutu kar a da haka a ɗauki gawarsa a kai ta wani wuri. Sai na ce a gaya mashi wannan ba ita bace matsala, ko ya kiyaye Allah. Idan ya kiyaye Allah, ba abin da zai taba shi, Allah zai kiyaye kayansa. Ba ka ganin wasu sun mutu sama da shekaru 30, in an zo maimai sai ka ga an tono gawarsu, ba abin da suka yi, kuma sai ga
Lallai malam ya ɗau bayanai masu muhimmancin gaske da take da muhimmanci da fa'ida sosai sosai gaskiya a rayuwar musulmi. A maganan kiyaye Allah, babu wani guzuri da za ka yi a matsayinka na ɗan adam kusan da zai kai wannan a rayuwa. Kamar da malam ke cewa, maganan kiyaye Allah magana ne mai faɗi. Kiyaye Allah zai shiga abubuwa da yawa. Babu bambancinsa da mai tsoron Allah ko? Idan mutum ya kiyaye Allah, ya ji tsoron Allah ko? Ma'ana Allah ya ce yi, na yi, bari, na bari. To ayoyi da dama da hadisai ciki abu hadisan da malam ya kawo da ayoyi da yawa, Allah ta'ala ya ambaci haka ɗin. Wadda idan ka kiyaye Allah, to kamar ka sanya wa kanka wani menene garkuwa ne game da faɗawa mai saɓon Allah. Duk inda Allah ta'ala ya neme ka, to zai ganka. Duk inda Allah ta'ala baya son ya ganka, to kaga ba za a same ka a wajen ba. To ayoyi da dama na daga ciki Allah ta'ala na cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah ya ce da mutanen alkarya, da mutanen gari da wani yanki za su yi imani su yi takawa, ma'ana su yi imani da Allah su kiyaye Allah wajen mai bin abin da Allah ya ce a yi da kuma hannuwa game da abin da Allah ta'ala ya ce a bari. Ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da mun buɗe musu mai kofofin menene albarkatun sama Ma'ana da mutane sun samu yalwan arziki, su samu sauƙi cikin mai kunci da wahala. Ba ce wannan yake sake fito mana da wannan karatun fili cewa idan muka kiyaye Allah, muka bi dokokin Allah, matsaloli da abubuwa da ke fuskantar mu, insha Allah za mu samu saukin sa. Ai mun juya wa Allah baya ne, shi yasa Allah ya ce to ku je, na bar ku, ku je ku samu mafita wa kanku. To kiyaye Allah yana ɗaya daga cikin abubuwa da masu muhimmanci. A wani wuri Allah ta'ala na cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Idan ka kiyaye Allah, ka ji tsoron sa, to Ubangiji da sannu zai sanya ma mai mafita a dukkan lamari. Sai ka shiga halin kunci, halin yadda kake tsammanin ba za ka samu mafita ba, wallahi sai ga Allah ta'ala ya fita mai, ya samu ma mafita cikin sauƙi. Kai mamakin ma ya ka fita cikin wannan matsalar. To wannan yana ɗaya daga cikin mai kiyaye Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya samu ma mafita. Hakan nan Allah ta'ala ya ce menene? Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Idan ka kiyaye Allah, to Allah ta'ala sai ya mai ya azurta ka ta hanyar da baka tsammance shi ba. Shi yasa babu guzuri da mutum zai yi a duniya hala lahira, ko guzuri da za ka yi a duniya ya taimake ka har lahira, rayuwar gobe, wallahi kaman guzurin takawa, tsoron Allah da kiyaye Allah. Idan mutum ya samu wannan guzurin, to shikenan. Shi yasa za ga shi ne ɗaya daga yana ɗaya daga cikin wasiyan da Allah ta'ala ya wa al'umman farko har izuwa wannan al'umma. Allah ta'ala ya ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yace hakika na yi wasiya wa mai al'ummu da suka gabace ku. Hakan nan al'umman nan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the same wasiya. Menene wasiyan? Shine anittaqullah, su ji tsoron Allah, su kiyaye Allah, ma'ana Allah ya neme su, ya same su a inda yake neman su, kuma Allah ta'ala.